Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man taba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani akan ayyukan da Allah ya ɗora wa ɗan adam zai yi su da harshensa domin ya rabauta, ya samu kuɓuta, ya samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kammala bayani akan abin da ya shafi addu'a. A ƙarshe mun nuna cewa Allah madaukakin sarki yana so ɗan adam ya riƙa roƙonsa, ya riƙa mai addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ma Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa mun yi bayani cewa ita wannan addu'a fa ibada ce. Saboda haka Allah yana jin mu mu roƙe shi. Allah yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah yayi alƙawarin cewa idan muka roƙe shi kuma zai amsa. Kawai abin da ba a so shine mutum ya riƙa gaggawa cikin addu'arsa. Idan mutum ya roƙi Allah tsakanin abubuwa guda uku ne kamar yadda hadisi ya nuna. In ma ya zamanto abin da ka roƙa ɗin nan Allah zai biya maka buƙatu nan take. Sau da yawa muna gani za mu yi ta roƙon Allah, Allah ya biya mana buƙatunmu, ko kuma kamar mutum ɗalibi da zai jarabawa ya yi ta roƙon Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara, sai ya jarabawa kuma ya ga ya samu nasara. Ko kuma mutum yana neman wani abu, wani ko arziki ne, ya yi ta roƙon Allah, Allah ya bashi, Allah ya bashi, sai Allah ya bashi. Ko kuma mai neman aure yana ga akwai challenges a neman aure da zai yi, ya yi ta roƙon Allah, Allah ya bashi wannan yarinya, ko kuma mace ta yi ta roƙon Allah ya bata wannan miji, Allah ya bata, sai ga Allah ya amsa mata ya bata wannan, ko Allah ya bashi wannan abun da ya nema ɗin, ya ga Allah ya biya masa bukatunsa nan take. Ko kuma ya zamanto mutum ne yake neman haihuwa, ya yi ta roƙon Allah ya bashi ɗa na gari, ya ta ba kamar yadda annabawa suka yi, sai Allah ya biya masa ya bashi. A cikin Alƙur'ani Allah ya nuna mana yadda annaba suka yi ta roƙon Allah, Allah kuma ya amsa musu, kamar yadda Annabi Zakariya alaihi salam yake cewa rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka bani zuriya ta ƙwarai. Kuma sai Allah ya amsa masa rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah ya amsa masa addu'ansa, ya bashi ɗa da Allah ma ya sanya masa suna Yahya, kuma ya sanya shi zamanto manzo. Kun ga kyauta da Allah maɗaukakin sarki wa Annabi Zakariya, ya roƙa kuma Allah ya amsa masa, ya bashi, ya biya masa wannan buƙata ɗin. Abu na biyu, mutum zai iya yin addu'a sai Allah ya jinkirta masa wannan ladan sai ranar tashin alkiyama ya samu rabo mai girman gaske ranar tashi alkiyama. Kun ga wannan ma alheri ne babba. Ai ita kanta addu'a ma ibada ce. Idan kai ko da Allah bai amsa maka ba, ka samu lada. Saboda me? Ka yi ibada kuma ka bi umarnin Allah subhanahu wataala da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda haka abu na biyu kenan. Saboda kada ka ga kayi ta roƙon Allah subhanahu wataala ya baka abu, ya baka abu, ka ga bai baka ba, ka ce kamar Allah baya son ka. A'a, ba haka ba ne. Kuskure ne ka ce kai ka gaji da yin addu'a. Yau ai na roƙa, yau na roƙa, gobe na roƙa, dare na roƙa, da rana na roƙa, da safe na roƙa, da yamma, amma ban ga biyan buƙata ba. Wannan ba haka ya kamata ka yi ba. Wannan yana daga cikin gaggawa. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, annabi yana ce Allah yana amsawa bawa addu'o'insa matuƙar bai gaggawa ba. Ya ce na roƙa, na roƙa, na roƙa, Allah bai amsa ba. Saboda haka idan ka yi addu'ar nan ibada ka yi, ko ya zamanto Allah ya biya maka bukatunka nan take, ko kuma Allah ya jinkirta maka wannan abu a ranar tashi alkiyama ya baka babban rabo. Abu na uku, zai iya zamantowa Allah ya kaddara wata musiba za ta samu ɗan adam, amma sanadiyar addu'ar da ya yi Allah sai ya kare shi daga wannan musiba da za ta same shi. Saboda haka ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, kamar yadda muka ambata wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara a kanta. Abu na gaba da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni ɗan adam Ya riƙa amfani da shi a harshensa akwai abun da ya shafi yi wa ɗan adam ta'aziyya. Ɗan uwanka da wata musiba ta shafe shi ko kuma aka yi masa mutuwa, to ka masa wato jaje, ka yi masa ta'aziyya. Ya zo lafuza daban-daban da wato za a yi riƙa mutum ta'aziyya, amma abin da za mu yi bayani a kansa shine falalan yin wannan ta'aziyya ne. Akwai hadisin da Ibnu Majah ya rawaito da kuma wani daga cikin wasu daga cikin malaman hadisi daga Abdullahi bin Muhammad bin Abi Bakar bin Amr bin Hazm, ya rawaito daga babansa da kuma shi babansa kuma ya rawaito daga kakansa wato Amr bin Hazm, yana cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min mu'minin yu'zi akhahu bi musibatin, babu wani mumini da zai yi wa wato dan uwansa jaje, wato ya masa ta'aziyya da wata musiba da ta shafe shi, face Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe shi ko ya tufatar da shi da abun nan irin tufafi ta karamci, lulu na karamci, yawmal qiyama, ranar tashi alkiyama. Wannan su ne kaɗan daga cikin ayyuka da mutum zai riƙa yin su da harshensa domin ya samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba a manta ba, mu ambace su a gurguje: Alkur'ani mai girma, zikiri, faɗan maganganu masu kyau, abun da ya shafi zikiri kuma ya shafi wato subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Maganganu masu kyau ya shafi yin sallama, amsa sallama, yi wa wanda ya attishawa ka ce masa yarhamukallah, yi wa mara lafiya jaje, sai kuma abun da ya shafi istighfari, sai addu'a, sai kuma yin wato yi wa wanda ya shiga cikin musiba jaje, yi masa ta'aziyya, da kuma sauran ayyuka na ƙwarai da mutum zai amfani da harshensa ya faɗe su domin ya samu lada mai yawa, ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayyuka da ɗan adam zai yi da harshensa domin ya samu lada, ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, waɗanne ayyuka ne ɗan adam yake aikata su da harshensa wanda zai iya samun fushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda dama shine babban abun da za mu tattauna a kansa a cikin wayannan jerin shirye-shirye da za mu yi na wannan darasi da muke, wato tarkashin harshe. Wayannan ayyuka da mutum zai aikata, wanda in ya aikata zai samu sabo, zai samu zunubai masu yawa wurin Allah subhanahu wa ta'ala, suna da yawa. Na farko, mafi girma daga cikinsu, su ne shirka. Bayaninsa zai zo nan gaba insha Allah ta'ala, ko a darussa na gaba in Allah ya yarda. Sai kuma wato shirka shine haɗa Allah da wani a cikin bauta. Haɗa Allah da wani a cikin bauta, wannan shine kayan shirka. Shirka shine yafi komai girma a cikin zunubai da ɗan adam yake yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dama Allah ya halicci ɗan adam ne saboda ya bauta masa, amma kuma ɗan adam ya zo ya yi girman kai, ya yi zalunci, ya ƙi bauta Allah subhanahu wa ta'ala, ya koma yana bauta wani, ko kuma yana bauta Allah subhanahu wa ta'ala yana bauta wani, yana haɗa Allah da wani a cikin bauta. To hakika wannan ya yi zalunci mai girman gaske, wanda bayanin haka zai zo gaba insha Allah ta'ala. Abu na biyu wanda ɗan adam yake yi da harshensa wanda Allah yake ƙin wannan abun, Allah ya hana shi, ya hana aikata haka, shine ƙarya. Mutum ya zamanto yana ƙarya da harshensa, mutum ya shahara da ƙarya. Yin ƙarya mugun abu ne, abu ne mai girman gaske wanda zai samu zunubai da shi, wanda bayaninsa shi ma zai zo nan gaba insha Allah. Abu na biyu, alghiba, wato raɗa. Mutum ya riƙa cin naman ɗan uwansa musulmi, wanda gaskiya wannan abu shi ne ake cewa ruwan dare gama duniya, sai wanda Allah ya tseratar. Hatta cikin 'yan uwa ɗalibai, cikin malamai, za ga kaɗan ne sai wanda Allah ya shiryar za ga ya kuɓuta daga wannan musiba ta giba. Allah ya kare mu. Abu na gaba ko abu na huɗu shine annamima, annamimanci, haɗa faɗa. Ka zo wurin wannan ka ce, wane, ka ji abin da wane ya ce a kanka kuwa? Ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. In ya gama sai ya tafi wurin wancan ma, wane, ka ji abin da wane ya faɗa a kanka kuwa? Ai ya ce kai kaza ne, ya ce kai kaza ne, ya ce kai kaza ne. Ya ce kuma in kuka haɗu to sai ya ai ma kaza, ya ai ma kaza, ya ai ma kaza. Ya zuga shi, ya zuga shi, ya zuga shi. Ya je ya zuga wancan, ya zuga wancan, ya je ya zuga wancan, ya zuga wancan. Idan suka haɗu sai a kaure.
Wannan ma babban zunubi ne wanda bayani zai zo a kansa nan gaba insha Allah. Al-khusuma, yin khusuma, jayayya. Mutum ya zamanto bayi da wani aiki sai musu, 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 musu. To wannan ma babban abu ne wanda bayani zai zo a kansa insha Allah. Abu na shida shine alhalfu bi ghairillah, rantsuwa da wani Allah. Kamar mutum ya ce aradun Allah kuwa, za ga wannan ya shahara bakin mutane. Mutum ya zamanto zai rantse, madadin ya rantse da Allah subhanahu wataala sai kuma yana rantsewa da wani halitta. Shi Allah subhanahu wataala da ya halicce mu yana da iko ya rantse da dukkan komai, duk abin da ya so daga cikin halittunsa. Allah ya rantse da wal asr, ya rantse da was sama wal asr, innal insana lafi khusr, wal fajr wa layalil ashir. Allah ya rantse da walaha wad duha wal laili idha saja, da kuma dare. Allah ya rantse da dare a cikin suratul layl, wal laili idza yaghsha. Allah ya rantse da rana, wash shamsi wa duhaha, da sauran abubuwa da Allah madaukakin sarki ya rantse da su. Allah yana da iko ya rantse da duk abun da ya ga dama. Amma mu ƴan adam, idan mutum zai rantse, wajibi ne ya rantse da Allah subhanahu wataala kadai. Ce wallahi ko tallahi ko billahi lazi, ka rantse da Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairillah faqad ashrak. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah to hakika ya yi shirka. Saboda haka mutum zai rantse to ya rantse da Allah. Rantsuwa da wani Allah wannan yana daga cikin manya-manyan sabo da mutum yake yi wato da harshensa. Abu na shida shine alla'an, tsinuwa. Mutum ya zamanto shi mai yawan tsinuwa ne, da ya ga mutum ya ce Allah tsine maka, ko yaro ya wani abu kaɗan ya ce kai wannan tsinin ne, ya zamanto shi bakinsa kawai yawan tsinuwa, yawan tsinuwa. Wannan ma ba a son shi. Bayani zai zo a kansa shi ma nan gaba. Abu na gaba ko na bakwai shine asabbu wa shatam, zagi, ashar. Kaji mutum kawai sai ɗiban ruwa yake, ita ɗiban ruwa, abu kaɗan za a yi mishi kaji ya ƙunduma ashar. To wannan ma ba a so. Mutum ya zamanto shi zagi, zagi, zagi kawai. Bal ma har wani kaji ma saboda tsageranci da ta'addanci ya wuce ma banda zagin bayan Allah ya koma wai yana zagin sahabbai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda manzo Allah ya hana a zage su, wannan ma bayani zai zo a kansa. Abu na gaba shine alqazf, wato yin ƙazafi. Kaga mata kamimmiya, mutum kamimme, sai a je a yi masa ƙazafi, a ce kai ai wace wani nan fa mazinaci ne, kai wance da kuke ga take sa hijabi wannan ai ƙarya take, ai in ta koma lungu kawai ai a yi sha'ani dai kawai, wani nan ɗan iska ne, wani nan mazinaci ne, wani nan kaza kaza ne, ai ta yi wa mutum ƙazafi. Wannan ma yana daga cikin manya-manyan laifuffuka da ɗan adam yake a harshensa. Laifuffukan suna da yawa wanda insha Allah a darussa na gaba za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu, akan hatsarinsu ga ɗan adam. A ɗan adam mun yi bayani a baya, Allah ya bashi wannan harshe. To saboda haka ɗan adam ya zamanto yana kiyaye wannan harshe. Wajibi ne ya kiyaye wannan harshe da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya zamanto yana auna duk abin da zai faɗa a harshensa. Idan abu na alheri ne sai ya faɗa, in na sharri ne kame bakinsa ya shiru. Wannan shi ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya faɗi alheri ko ya shiru. Ya zamanto kana da skeli a bakinka, kana da abun da zai riƙa auna maka abun da zaka faɗa a bakinka. Ba duk abun da ya zo a ranka kawai zaka faɗa ba. Ce ka ai wani kam ai duk abun da ya zo wani kan faɗa yake, to gaskiya wannan yana cikin kuskure. Ka auna abun da zaka faɗa, shin alheri ne sai ka faɗa, sharri ne ka kame bakin kai shiru. Wannan shi ya fi maka alheri. A ayoyi da dama sun zo a cikin Alkur'ani mai girma wanda suke nuna mana muhimmancin mutum ya kiyaye harshensa. Haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo masu yawan gaske wanda suke nuna wa mana cewa ɗan adam ya zamanto mai kiyaye harshensa ne. A Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Wato Babu wani abu, babu wata magana da ɗan adam zai furta a harshensa, a bakinsa, sawa'un alheri ne ko sharri ne, illa ladaihi raqibun atid, face yana da mai kula da wannan abu wanda yake halarce, yana rubuta sakamakon, yana rubuta abin da ya rubuta. Idan alheri ne, ya rubuta cewa wane wane wani dan wane ya yi aikin alheri, ya faɗi alheri kaza, an rubuta. In sharri ne, wane dan wane ya faɗi abu na sharri, a rubuta rana kaza kan kaza. Wannan duk za a bijiro masa ranar tashi alkiyama. Raqibun atid, wato raqib mai kiyayewa, atid wanda yake halarce. Ba kamar yadda za ku ji wasu suna fassara cewa raqibu dai da atidu kamar wai mala'iku ne guda biyu. A nan siffa ce ta wannan mala'ika da yake rubuta a maganganun da ɗan adam yake faɗa. Raqib mai kiyayewa, atid wanda yake halarce, yana halarce a wannan hali da ɗan adam yake yi, yana rubuta abun da yake faɗa. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin kuma wata sura, yake cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wa inna alaikum, lalle a gare ku, lahafizin, akwai masu kiyayewa, akwai mala'iku da suke kiyaye abubuwan da kuke aikatawa, maganganun da kuke faɗa, ayyukan da kuke aikata daga banku, duk suna nan suna halarce, suna kiyayewa. Kiraman katibin, suna rubutawa. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke aikatawa baya kubuce musu, suna rubutawa, saboda umurni ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda muka gabatar, manzo Allah yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗi alheri ko ya yi shiru. In ka faɗi alheri, an rubuta. In sharri ka faɗa ma, za a rubuta. Saboda ka kiyaye, mutum ya kiyaye, mu kiyaye harshenmu, ya zamanto duk abin da za mu faɗa alheri ne, za mu samu yardan Allah da shi, za a rubuta mana lada a kan shi. Abun da ya zamanto na sharri, kada ya zamanto ɗan adam ya zamanto shi fa wane fa ya shahara da faɗan sharri, kai wane, ai wane ka kiyaye harshensa kawai, ka kiyaye shi. To gaskiya wannan mutum yana cikin musiba. Ya zamanto in sharri za ka faɗa, to ka yi shiru, wannan shi ya fi maka alheri, sai ka samu lada a kai. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A wani hadisi daga Bilal bin Harith al-Muzani radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahadakum, lallai ɗayanku, la yatakallamu bi kalima ko la yatakallamu bil kalima, zai iya yin magana da wata kalma min ridwanillah, wacce zai samu yardan Allah da ita, ma ya zunnu an tabluga ma balaga, wanda baya zaton abun maganan nan da zai faɗa matsayinta ya kai wato yadda Allah fayaktubu Allah kai fayaktubu Allah azza wa jalla lahu ridwanahu ila yawmil qiyama, wanda matsayin wannan kalmar da zai faɗa ɗin, wanda Allah zai rubuta masa yardarsa har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya rubuta cewa ya yarda da shi har zuwa wato ranar tashi alkiyama. Manzo Allah ci gaba da cewa wa inna ahadakum, lallai ɗayanku, la yatakallamu bil kalima, zai iya yin magana da wata kalma wacce za ta jawo masa fushin Allah, wanda a zatonsa wannan kalman matsayinta shi bai san cewa matsayin wannan kalman ya kai ga har da Allah zai rubuta masa fushinsa ba, fushin da zai bi shi har zuwa ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi Imamu Tirmizi da Ibn Majah ne suka rawaito shi. Saboda haka mutum ya riƙa kiyaye harshensa, ya riƙa lura, shin maganan nan da zan faɗa, shin magana ce da zan samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala da ita? Zan iya faɗan wata magana wacce Allah zai rubuta cewa ya yarda da ni har zuwa ranar tashi alkiyama. Zai yi ko mutum ya faɗi wata magana da Allah zai rubuta cewa ya fushi da shi har zuwa ranar da Allah zai abun nan, har ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ɗan adam ya kiyaye harshensa, ya zamanto ya san menene yake faɗa. In na alheri ne ya faɗa, in na sharri ne kuma ya kame bakinsa ya shiru. Wannan shine ya fi masa Alheri. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mana harsunan mu, Allah ya ba mu ikon aiki da abun da muka ji. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abun da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك.